Da sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda yake zuwa muku a cikin talabishin na Sunna TV, inda muke taɓo al'amura na rayuwa a gidaje da kuma al'umma gabaki ɗaya. Kamar yadda muka saba, a kowane sati muna tafe tare da malama wanda take sharhi da ba da ansoshi a bisa tambayoyinku ko abin da muka hango a cikin al'ummarmu, wato Malama Juwairiya Usman Suleiman. Malama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, masha Allah. To malama, yau idan Allah Ubangiji ya ba mu dama, yau masu kallo za su ga babu littafin tambayoyi, saboda yau ina son, malama, mu tafi cikin gidajen al'umma, ko mu tafi kan titi, ko mu tafi makarantu, ko mu tafi dai abin da yake shawagi a cikin al'ummanmu na yau da kullum. So yau in Allah Ubangiji ya yarda, muna so mu duba abin da ya ta tafiya, wanda malamai da dama sun yi sharhi a kai, ya yi ta yawo a yanan gizo, yanda aka wayi gari yanda matanmu na musulmai in za a yi aure ake kwaikwayon al'amuran Turawa, ake kwaikwayon wanda babu a cikin al'adarmu, babu a cikin addininmu. Ba malama, ya dawo yanzu kaman idan ma baka yi shi ba, sai a ga kaman wannan aure bai haɗu ba. Abin da nake so na ce shine, kwanan nan a yanan gizo mun ga inda aka yi aure na babban gidaje guda biyu, typical gidan Hausawa musulmai, wanda suka yi kwaikwayon kayan al'adan Yahudawa na aure, wanda har aka zo aka yi ta kace kace, suka yi ta jefa maganganu wa musulmai, irin har suna cewa in ba munafurci ba, me yasa musulmai ba za su tsaya akan wannan ɗinsu ba? Wanda kuma in za mu duba a can baya, malama, kamar ƙasashen Laraba, za ki ga su ma za su yi aure sukan saka dai irin wannan kayan. Amma bisa maybe nan mu nan na Afirka, ko kuma in ce ƙasashe na baƙaƙe, Najeriya, babu irin wannan abun. To sai abun ya dawo gaskiya kamar an ci fuskan mu sosai da yawa akai. Ko me zaki ce akan wani al'amari?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alimul ghaibi wa shahada fa'ali lima yurid, da ya sake kaddara saduwar mu da kowa wannan tasha mai tarin albarka, watan Sunna TV, leƙa gidan kowa. To Hajiya Bilki, gaskiyan al'amari kin taɓo abin da ya dame mutane, musamman mu musulmai, wanda kuma suka san abin da suke yi. Gaskiya ya dame su, domin malamai ma gaskiya sun yi magana a kai, wanda cin fuska ne. Kuma idan kika duba cin fuskan nan, ba su suka ja ba, mu muka jawo. Yau mu muka jawo abin da ka rena ne a hannunka, ka je ka aro abin da ya zame maka tashin hankali. Hajiya Bilki, gaskiya ne kamar yadda kika faɗa. Abin da suka ce shine "Suit and wedding gown, wish you will embrace Christ and not just the Christian pattern." Kin ga watan wai da rigan suit ɗin, wato wannan suit da ake sawa da wannan rigan aure irin nasu na amarya, da suna fata kawai ba rigan za a sa ba, da addinin za a karɓa. Sai wasu kuma suka ce wai "Suit and wedding gown", suka yi dariya, "No more hijab and malam clothes for their wedding, copycats." Ki duba irin wannan wulakanci, ki ji irin wannan wulakanci. To abin nufi a nan dai, idan dai muna da musulmai wanda suka san Allah, suka bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sutura ai inganci ne, sutura kuma mutum ne, sutura martaba mutum ne da kimar mutum. Ya kamata mu san wannan a matsayin mu na musulmai. Idan dai har mun ce mu musulmai ne, ba mutum ba zai taba cika musulmin ƙwarai ba idan baya koyi da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sunna in all aspect. In dai aure sunna ne na ma'aiki Rasulullahi sallallahu, to komai dole a koya daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga sahabbai ya suka yi, magabata na ƙwarai ya suka yi aure, wannan abin da ya kamata. Al'ada na ƙwarai da muke da shi na Hausa Fulani, ya suka yi suka yi auren. Idan kika duba kika gani, ki duba ki gani, in ban manta ba, yanda suka sa kayan, kamar da kika faɗa ɗazun ne, Laraba suna sawa. Laraba in kika ga ɗinkin su, ai ba irin wannan ɗinkin ba ne. Larabawa ɗinkin su, Laraba su ma suna al'ada irin wannan. Za ki ga amarya an mata riga ne an rufe da wannan lace material ɗin an rufe. Za ki ga wata an rufe har kanta, za a rufe har kanta, ki gani ko inanta a rufe, rigan kuma mai kyau sosai, kirif ake rufewa. To wannan idan ban manta ba, hoton kanta a buɗe, kanta a buɗe, sannan bayan rigan a buɗe, ko inanta a buɗe. To matsalar shine wai idan muna da kuɗi ko kuma Allah ya maka wani mukami ko ya maka wani abu, ba za ka taɓa samun walwala ba sai ka saba wa Ubangiji.
Ya za ka yi ka nuna wannan dukiyar yawo an kai aure baka yi wannan ba ma kamar gode mishi ba.
Ma duniya cewa kana da kuɗi. Baka yi Baka hole ba kenan, baka huta ba kenan.
Sosai.
To the extent da kin gani irin wayannan har za a zo, shi yasa kika ga mutum ba a aure yanzu saboda addini, saboda ilimi. Ba aure saboda matan da ta dace ka aura, sai kawai sara sara, komin lalacewan miji, komin lalacewan mata, in dai ubanta wani ne ko mahaifinsa wani ne, to haka kawai za a yi auren, haka kawai za a yi auren. Wannan yasa ake shiga auren, kiga in an zo, koda yana shaye-shaye, koda ba shi da kamun kai, koda ba shi da komai, haka za a zo kawai at the end of the day kawai sai a zo a ce a yi auren. A yi auren, ba abin da ya dame su, me za a yi, ba abin da ya dame su. To yanzu mu duba, idan dai mu musulmai ne wanda muka san yaya musulunci yake, kuma mun san muna da al'ada mai kyau, mu duba mu gani me ya kamata mu yi.
Yake.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man tashabbaha bi qaumin, ya ce fa huwa minhum. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk mutanen da kake kamanceceniya da su, kana tare da su, haka ranan gobe kiyama za su zame maka shugabanni. Idan dan bol ne kake yake burge ka, shine shugabanka. Idan su ma wa'annan da suke gani suke bibiyar su, suke koyan kayan su, su ne shugabannin su, su za su bi. Saboda girman Allah, yanzu dukka a musulunci da muke musulunci, a ce muna ikirari ba mu da kaya da sutura da za mu sa ta alfarma.
Sosai kuwa.
Mu sa
Duk inda al'adarmu yake da kyan nan, malama, kayayyaki za a iya maka ɗinkin da ni malama bayan wannan ɗin ma, idan yanda ma ake fitowa ake nuna jiki yanzu, kamar miji ya bar matar shi da irin wannan yanayi, ina wannan kishin yake wanda aka ce in baka kishin iyalanka ba ma baka akwai ƙofa aljanna wanda ake tana mai kishin iyalansa ne zai shiga wannan ƙofa, malama.
fi sabilillahi, fi sabilillahi. To sosai, sosai.
Amma ka bari duniya ta gama kalla maka ita, to ta ya za a yi in aka shiga auren ma a ce za a iya controlling? To me I felt like kamar tun daga wannan lokacin process ɗin albarkan auren an riga an zubar da shi a wannan wajen.
To ai abin da muke faɗa shine, baki ji na koma baya ba ɗazun, idan baki manta ba, cewa na yi muna kama abu ne da ka ba mu sanin iliminsa.
Yes. Iliminsa haka ne.
Ba ma sanin iliminsa. Da muna sanin ilimi, misali ka bi faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani irin mace ya kamata ka aura, ka san wannan suturan da za a yaya biki yake a musulunce, yaya biki yake a musulunce, ka koya wannan.
Sallallahu alaihi. Haka, haka,
Idan al'adar ku ce za ku yi kaza, tambaye malamai, idan muka yi kaza mun shiga hurumi ko ba mu shiga hurumi ba?
haka. Sosai.
Kin ga ai maka bayanin wannan. Na idan kika duba kika gani wani abin haushin ma a cikin irin kayan biki da ake sawa, wani namijin zaki gan shi ya danna babban rigan shi, dinki mai kyau gwanin sha'awa da hularsa, ya ci takalminsa, kina ganin sa kin ga Malam Bahaushe, Malam Bahaushe, kin gan shi da mutuncinsa da kimarsa.
Eh, eh. Kin ga Malam Bahaushe sosai.
Sai matar a yanka mai arrival of the bride, sai kiga kawai a ta ɗebi riga ta sa wani iri an yanka mata ba, kuma yana ta dariya na tambaya.
The arrival of the bride. Yes, malama. Gaskiya. Haka ne.
Ba wannan ba, ta sa faracina zago-zago, ta sa gashin ido zago-zago wanda haramun ne, kanta a buɗe, kominta a buɗe, tana tambaya, tana tafiya, ga mahaifinta, ga mahaifiyarta, ga menene, ga mahaifinta, ga mahaifiyarta, ga na ango, duka suna nan.
Haka. An sosai. Ga mahaifi. Haka ne. Sosai.
Za a zo kuma da zaki ga suna ta dariya ana tafi, su kana they feel on, they feel happy cewa aure ne wannan ake yi.
Yes.
To kina ganin irin wannan masifin yana wurin.
Haka. Sosai.
Ba wannan ba, a wurin za a zo a kira a ce ana so mahaifi. Wata tana ba labari ta ce mun, wallahi malama, da muka je za a yi bikin, ta ce kunyan da muka yi, shi MC cewa yi amaryan ta je ta ɗauko mahaifinta su zo tsakiyan taro su zo su yi rawa.
Tsakiya. Sosai wannan kan malama.
Haka aka ɗauke shi kuma aka danna musu, ya zanna musu waƙa blues, suna wannan rawa a wurin.
Eh. Eh. Suna wannan rawa.
Haka za su tsaya wurin suna wannan rawan.
Haka ne, tana rungumar iyaye tana kuka.
Ba wannan ba, za a yi pre-wedding pictures, za a yi pre-wedding pictures. Idan aka yi pre-wedding pictures a gidan mahaifin, za a yi pre-wedding pictures, a ɗauko masu hotuna sun fi mutum 10, yana kama ta, uban yana dariya, wani uban ma shi yake ba da style ɗin da za a yi pre-wedding pictures, maman tana dariya.
Sosai malama. Haka. Sosai, sosai.
To ki gaya mun, kin ga irin wannan?
Gaskiya. Style daban-daban.
Ba wannan ba, za a je dinner nan. Idan aka je dinner nan, da mun sani Hajiya Bilki, idan za a yi wa'annan hidima na auratayya na waye waye, akwai kara, akwai mutunci. Za ki ga amaryan ma ba a ganin ta. Wannan shi yasa dalilin da yasa ake buɗan kai.
Sosai.
Dalilin da yasa zaki ga ana buɗan kai kenan, ana buɗan kai.
Ta buɗan kai malam Bahaushe sosai.
To buɗan kan nan saboda ba a santa ba ne, ana so dangi ne su zo su ga buɗan kai, tana sun koyar da kai, tana kunya.
Ganta.
Amma yanzu saboda lalacewa, mun ce mun kokoye Yahudu, mun kokoye Nasara, za a zo bin fi sabilillahi, menene abun kallo, me abun kokoya wannan wurin, me ma abun kokoya wani wurin?
Sosai, sosai. Sosai. Babu malama.
Wallahi Hajiya Bilki, ba ma abun kokoya wani wurin, babu.
Ko kaɗan.
Idan ke ba a kokoye ki ba, idan ni ba a kokoye ni ba, ban ga dalilin da za mu kokoye su ba.
Sosai kuwa. Al'adun Bahaushe yanda yake da kyau, yake da armashi.
Babu dalili. Yana da armashi da kimar mu fi sabilillahi, da darajar mu da martabar mu.
Gabaki ɗaya malama yau an sosai kuwa an tafi an wannan. Gaskiya.
Muna nan mun kama mun zubar da shi, ba mu san ma inda mutuncin mu ya dogara ba.
Sosai, sosai.
Ba mu san ma inda mutuncin mu ya dogara ba. Ana tafi a cikin wannan yanayi, ki duba ki gani yanzu idan aka zo uwar amarya, Ko uwar ango za ta je, ga ta tsohuwa, baya duk ya gama kagewa.
Mm. Mm.
Ki ga mata tsohuwa da ita ta je ta tattare, babu gyale a wuyanta, babu komai, ta zo sai ki ji ana cewa "We now await the arrival of the bride's mother ko the groom's mother."
Mm. Of the mother. Eh, good mother.
To sai ki ga ana musu, ku kuma kawaye kuna nan layi layi a zo.
Layi an ki shigo.
Amarya tana fa, wata amarya ma in mai kunya ne sai ta ji kunya, sai ta ji kunya.
Haka ne.
Kwanakin baya idan baki manta ba, an taɓa yin labarin wata, an yi labarin wata akan za a yi biki.
Mm.
To mamanta irin yoyo mamas ɗin nan ne, tana so dole dole sai an yi.
Yeah. Mm.
Ita kuma wannan yarinya almajira ce, almajira ce, ta yi karatun addini, ta san irin wannan fita da irin wannan biki biki na kiɗan nan bashi da kyau.
Eh. Mm. Mm.
So da aka zo sai mamanta ta ce dole dole sai an yi wannan biki. Ta ce, "Mama, ni ba na son irin wannan bikin, amin simple biki kawai da zan tafi."
Haka. Haka.
Ta ce ko za ta yi saboda ƙawayenta manya manya ne, saboda haka sai an yi wannan bikin.
Za su yi.
Ta ce, "Mama, na ce ni ba na so." Ta ce idan za ki yi ma sai an yi.
Mm.
Aka ma yarinya make up, can cikin ikon Allah sai aka kira sallar isha'i.
Haka.
An kira sallar isha'i, sai ta ce wa mai makeup, "Gaskiya ni zan tafi in je in yi sallah." Sai ta ce, "Duk wahalar da na sha, wannan makeup din da waye, na gama miki makeup, ki ce zaki je ki sallah?"
Mm. Eh.
Ta ce, "Gaskiya al'amari ni zan je in yi sallah." Ta ce, "To tunda zaki je ki sai maman, aka kira maman.
Mm.
Maman ta ce ko zaki yaya, ko ma kin wanke ko baki wanke ba, sai an yi biki.
Mm. Sai an sake.
Ta tafi ta je ta yi alwalanta, ta je ta tara kabbaran sallah, a raka'a ta farko tana sujada Allah ya zare ranta.
Mm. Allahu akbar.
Allah ya zare ranta. Maman wannan ya zai mai mata darasin da ba za ta manta ba, darasin da ba za ta manta ba.
Mm.
To ki gaya mun, uban amarya yana kallo, ko kuma a zo a ce uban ango su yi rawa da amarya, uban ango su yi, gobe za ki ga wannan mahaifin mijinki da daraja?
Mm. Mm. Sosai. Sosai. Eh, shi ne za a je shari'a kuma gaban shi?
Ba za je ba.
Me zai ce?
Aje me za ki gaya masa?
Me zai sosai, sosai, sosai.
Me za ki gaya masa? Babu abin da zai gaya muku ai, babu. Ko kuma a zo a ce to ya exchange, a zo maman ango ta zo ta yi rawa da baban amarya.
Eh.
Ki duba irin wannan kwamacalan, su fito su zo PPP.
Eh.
Wani za ki ga a auren ma musulmai ne fa, sai ki ga uban ango ya riƙe uwar amarya, ya riƙe uban amarya, ya riƙe uwar ango, an yi mixing, su riƙe juna, su riƙe, a yi mixing.
Eh. Haka. Sosai. Yes, na gani ana yi a game ɗin biki.
Ana yi ana wani game din biki da waye waye, haka za su zo a maida abun kwamacala, wanda ko su turawan da suke wani shirman nan da muke ma ba haka suke yi ba, ba haka suke yi ba.
Yes, na gani da sosai. Mm. Haka.
A je a ɗauko a ɓata kuɗi a lalata. Ƙawayen ki zo ki gansu, wani riga idan an sa ba za ki iya zama a wurin ba, tsareci daga sama har ƙasa haka za a yi. Wai wannan shine nuna kuɗi.
Mm.
To mu sani cewa ni'ima, duk ni'imar da Allah ya yi mana, wallahi abin tambaya ne a gaban Allah subhanahu wataala.
Haka ne.
Duk ni'iman da Allah subhanahu wataala, wallahi wallahi za mu tsaya a gaban Allah subhanahu wataala. Wannan ni'iman Allah sai ya tambaye mu wannan ni'iman.
Ya tambaye mu shi.
To a ni'iman nan da za a tambaye ka ina rananta an baka, wannan shine godiya wa Ubangiji? Wannan shine godiya wa Ubangiji? Mu zo mu tsaya, a zo lokacin da mala'ika zai zare maka rai, daga kai sai halinka, daga kai sai abin da ka shuka. A je a binne ka kai kai kaɗai, ko a binne ki kaɗai, ko a binne mu, kowa kabarin shi daban-daban.
Mm. Haka ne.
Sa'an nan mutum ba zai gane kana da gata ba sai wannan numfashin da Allah ya baka. Numfashin nan shi na ƙasa na kabari yana tunanin da za a bashi second ɗaya ya fito ya yi aikin second na ibada, wallahi wallahi da ya fi masa. Kai kuma wanda Allah subhanahu wataala ya barka ko ya bar mu muka wayi gari, wannan numfashin ba za mu utilizing ɗinsa ba, sai mu ce abin da za mu sai saban Ubangiji.
Wallahi. Ba mu da shi. Haka.
Yau mun dawo ƴaƴanmu sun zama wani iri, tarbiyya mun gagara bai wa ƴaƴanmu tarbiyya, mun gagara. Da muna cewa iyayenmu suna da kunya, muna cewa iyayenmu ba su waye ba, amma rashin wayewansu ai yafi mana alkhairi, ya fi mana alkhairi.
Mm. Mm. Wallahi ya fi mana. Ya Mm.
Domin uwa kina nan yanzu misali a matsayinki na ƙawata ko ƙanwata ko yata, ina auren ya, ba za a gani akan ta ba saboda na mutunta ki, na daraja ki, na kimanta ki.
Mm. Haka ne kam. Sosai, sosai.
Yaya kai ina ne za a gani in wa yaushe ma zan tsaya a nuna ne a ce wai ni ne maman ya ko maman ɗa? Ba zai yiwu ba ai.
Sosai kuwa. Ba zai yiwu ba.
Kuna nan ku ne iyaye. To kuma in ta tashi yar ko ɗan ya tashi, zai mutunta ku a matsayin ku na iyaye, zai zo ya same ku, ya mutunta ku, ya kimanta ku, ya daraja, ya ba ku daraja.
Haka ne.
Kin ga an nuna musu.
Mm. Mm.
Amma mun ɗauko wannan a sa waƙa, wani zaki samu rawan ma ta hauka, rawar ba a ce wai baba shi ne yake ko buga ko wane ne, wani shirmen bugan nan haka ake, uba ya buga, uwa ta yi buga, amarya ya ta yi buga, ango ya buga, haka za a zo mun zama mahaukata, ba mu da kima, ba mu da daraja, ba mu.
Ta hauka. Mm. To yanzu malama, a daidai yadda kike magana akan tarbiyyar nan, ni kan to wa yake da laifi ne?
Na'am, na'am,
Malaman ne ba sa isar da saƙon yadda ya kamata, ko kuma yaran ne suka fi ƙarfin tarbiyyan iyayen, ko kuma soyayya ne da iyaye suke wa 'ya'ya yayi yawa ne yanzu yake alaƙa wannan al'amari? Because dole in za a yi biki za ki ga ana planning ne, ana waye, za a ce za a yi kaza, za a yi kaza, kuma dole dai ana za a tafi a yi auren nan, an riga an san auren addini ne.
na'am.
To Like da na ga wannan abun da aka yi na wannan al'amari biki, yadda malamai suka fito suna magana, na san an daɗe ana wa'azi akan maganan pre-wedding picture. Yanzu an dawo da shi wannan wedding gown picture ɗin. Like, so sai na sani, to ina malamanmu? Wa'azin da ya kamata a ce ana wazantarwa, iyaye ba sa sauraro ne, ko soyayya ne ƙarfi ne kan na 'ya'yan, shi yasa ba za a iya tsawatarwa ba ne?
Wallahi in Hajiya Balki, malamai sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi. Ƙoƙarin da suke, Allah ya ba su aljanna, Allah ya biya su da gidan aljanna.
Haka.
Wallahi wa'azi kan lungu lungu, sako sako, kwararo kwararo ana yi.
Ana isa.
Bayan wa'azin da zaka gani a TV, ka gani, ka ji a MP, a sa a YouTube, ka gani a CD, a gani waye, a je wanda za a je a ga live, a je a yi. Babu wanda ba a yi, Hajiya Balki.
Ba sa yi.
Babu wanda malamai ba sa yi. Amma ji ne, in ya shiga ta nan sai ya fita ta nan. Menene?
Ba a aiki.
Mun ɗauki, mun ƙarfafa boko ne akan addini.
Haka.
Kin fahimce ni? Kowa yana son wayewa. Yanzu misali idan aka wayi gari, aka wayi gari, zaki ga idan ba irin wannan ba aka sa, yanzu misali za a zo magana, so nawa ake magana akan status?
Haka.
Magana so nawa ake? Mata ne za ta zo ta yi TikTok, wannan zai zo ya maganta hoto akan status, wannan zai waye, iyayen suna gani ai. Yanzu idan ba iyayen su ma budurwan zuciya ba ne da su, kya je event ne a je a kira uban amarya, uban ango su zo su fito, ya fito, ya fito.
Haka. Ya fito.
Kamar da ke faɗa, plan ne ake. Baki ji abin da ake faɗa ba ne an je barki a plans din, a plans din. Ai iyayen ma su ma zuciyan ya koma na yarantan ne. Idan baka ba, iyayen ba su isa da yayansu ba ai. Zaki gani idan an ce abu na kwana ɗaya, abu na rana ɗaya, wallahi wata ran zaki samu waɗanda ma suka siffanti da addinin, zaki ga su ma suna yaka.
Eh, ai a wuce.
To ai abu na rana ɗaya, biki ai ba a ƙayyade wani biki a ce kaza kaza ba, ai kaza kaza za a je a yi kiɗi, a yi dinner, a yi waye. To eh, mun ji biki ba a ƙayyade ba. Dinner nan da ake, menene a dinner? Menene ake a dinner? Idan an je biki ne, in za a yi biki, mun san na musulunci, in za a yi biki mata an ba su su yi sharholiya. Cameraman din wane ne? Eh, wanda yake wurin yake sake sautin wane ne?
Namiji. Namiji.
Wanda suke serving abincin su wane ne a wurin? To bari baki labari.
Mm.
Na ji ni, I could remember vividly, I went for an event. Na je bayan an gama, an yi, an ci abinci, an yi wa'azi, an yi komai, an gama. All of a sudden kawai MC, sai an tashi za a tafi, sai MC ta ce ma CDJ kawai su sake sauti. Su sake. A lokacin ne nace su ban mic, nace babu wanda ya isa.
Eh.
Nace babu wanda ya isa. Na karɓi mic. Kin ga da renin wayo a wurin ma, kina da renin wayo baki tashi ba ma za a yi wannan.
Eh. Haka.
Kin gane?
Mm.
Wasu ko cikin ikon Allah, in an ce walima ma, walima ma ai an faɗa yanda ma ya kamata a yi walima. Sai dai kawai muna ana yin nasiha ne saboda cikin ikon Allah wasu ko za su ji a wata wurin ma, wata za ta gyara, wata za ta ɗauka.
Mm. Haka sosai.
Amma wallahi in gaya miki, sai an gama kuma dan renin wayo sai ma an gama. An je an yi rawar, an yi ɗauki sati ɗaya ana biki, ana komai da komai.
Sai ayi.
Sai kiga uwar amarya an yi Mother's Day, an yi Father's Day, an yi brides, menene ake kira?
Su kamu duka dai.
Kama ko wani abin da suke kira ko menene, brides menene ne, bride shower, bridal shower, wani bridal shower.
Bride's Eve. Oh, bridal shower. Eh, okay. Eh.
An gama duk wannan, sai a zo a ce to Allah za yi wa waye, sai a ce a wanke da walima.
Ga, eh, Allah ga naka. Wai haka ake cewa Allah ga naka.
Eh, a wanke da walima. Eh, Allah ga naka. Bayan duk event din an gama an yi, sai kiga a lokacin da za a yi event din, kika lura amarya tana zaune, za a sa mata lafaya.
Mm. Eh.
Za a sa mata lafaya, sai a barta ta zauna ta nutsu a lokacin.
Eh.
Eh, Allah ga naka. Kin gane irin wannan?
Haka ne.
Haka ake.
Haka ne.
Sai idan aka ya ki bata 2 3 hours an gama wannan din, idan za a je yanzu a je a yi dinner ko a je a yi kamu ko a yi wani abu, just watch her.
Mm. Special wannan different outfit.
Zato in an ce kamu kuma, ni abin da nake faɗa ba al'adan Hausa Fulani, idan an ce kamu, kamu abin da muka sani shine ana zuwa ne kamun amarya. In an modernizing sun gyara, to me yake kai ango kamu?
Eh. Mm.
Me zai kai ango kamu kuma ango ya tashi kuma yayi rawa, yayi waye waye a kamu kuma da dangin ango da waye da waye, a kama jiki, kuma lokacin ba daura auren ba.
Sosai. Ya rawa da abokansa sosai. Mm. Ba ɗaura ba.
A ci gaba da ɗaukar hotuna, a yi waye waye, a yi waye waye.
Haka.
To kin gani, kar ki ɗauka ko in wani ya ji wani ba zai ji ba. No, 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 no. Duk yanda kika yi sai kuma kin ga wayannan mutane da suka sa wedding gown din, mutane ne a amarya ma ina jin yar Maiduguri ne.
Yes. Very plenty.
Kowa ya san yaya culture Maiduguri yake, lafayansu da suke sa, fi sabilillahi, lafayan da amarya za ta sa a rufe mata jiki, suna da kayan culture su mai kyan gaske.
Typical ango ɗin men common Hausawa sosai. Suna da culture mai kyau fa, mai kyau.
Kowa ya san Maiduguri da culture su mai kyau, su sa kayan su, su rufe jiki, su mutunta kansu.
Sosai.
Sai ga ta je ta kukwai wannan kai babu gashin kirki ma.
Mm.
Eh, kan ma ba wani gashin kirki ba, kin buɗe gashi a wurin kin bari.
Sosai sosai. Mm.
A zo an jima ki rasa yadda masifa ya bijiro, ki rasa a ce aure ya mutu.
Sosai kwana biyu a ce aure na da matsaloli.
Shi yasa in kika lura a auren yanzu, sai kiga wani kwana ɗaya, wani sati 2, wani kwana nawa, sai kiga aure ya mutu.
Ya mutu, haka ne.
Sai kiga aure ya mutu. To irin wannan ne sai ki ɗauka, kin ɗauka miji kin baza shi a duniya, sai kiga an daura aure, sai kiga mata Wasu suna making proposals, suna son sa kuma. Ai sai kiga suna da aurenta, suna son ta.
Haka ne sosai.
Eh, wallahi I like your clothes, the one you use during your dinner. Ai daga haka ake farawa.
Akwai joke ɗin da ake cewa wai ango ya je yana cin abinci, sai wai amarya ta ga yana kuka, ta ce me ya faru? Ya ce ai bai san haka ƙawayenta suke da kyau ba.
Kin gani ko? Kin gani ko?
Ban san ko gaskiya ko kuma duka social media jokes ba ne.
Ke ko ma ba gaskiya ba ne, misali yayi kama da wannan ai. To in kawayen amare ne sun fito tsirara ga baki ɗaya.
Mhm. Yes, yes, sosai kuwa, sosai.
Wata zaki ganta ta fiki ƙirji, wata ta fiki baya, wata ta fiki gashin gaske, wata murmushinta akwai abin daukewa ne.
Sosai. Sosai.
Yana kallo shi ko ya ga mata sun bazu bazkate, ido na haka wul wul wul.
Sosai. Ya juya ya ga sosai kuwa.
Kuma namiji ne ba mace ba ne. Namiji ne ba mace ba ne. Sai ki je kwana biyu na a ina kawarki waccan nan, ina kawarki wancan nan.
Ina sosai kuwa.
Shi yasa ai mace tana da wayo, yaushe zaki baza mijinki ma a terere haka a titi? Ba za ki baza shi a titi ba. So gaskiyan al'amari kamar Hajiya Bilki, kamar da kika yi tambaya, dukkanmu muna da laifi.
Mm.
Dukkanmu muna da laifi. Na farko, kamar da kika yi tambaya ne, soyayyan ƴaƴa ne. Mun ɗauki soyayya mun ba wa ƴaƴanmu soyayyan da ba zai amfanar da su ba.
Sosai.
Kuma wallahi mu sani akwai ranar da ƴaƴanmu za su yi ƙaran mu a gaban Allah. Yana zuwa. Akwai ranar da ƴaƴanmu za su yi ƙaran. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce da dukiya da ƴaƴa fitina ne. Da dukiya da ƴaƴa ai fitina ne.
Haka ne.
Fitina ne, haka ayan Allah ce, da dukiya da ƴaƴa fitina ne. Ko baka ba ne?
Mm.
In ko fitina ne, mun san ko fitina ne, zaka je a tambaye ka kwabon nan da kai spending, ta ya ka samo shi, ta ya ka spending din shi.
Mm.
Ai akwai aiki.
Mm. Sosai.
Akwai aiki. Kuɗi ne ka zauna an yi almabaza, mutane suna da yunwa watakila a ƙauyen ku, ga marayu, ga marasa galihu.
Mm. Mm.
Kin ɗauka Najeriya ba kuɗi? Duk magana nan da ake na talauci na wawa ne, kin ɗauka Najeriya ba kuɗi ne?
Haka ne malama, akwai.
Wallahi wallahi inda babu kuɗi ne babu.
Babu.
Amma inda za mu zauna mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen taimakawa, ba za mu taɓa shan wahala ba da izinin Ubangiji.
Haka ne.
Amma zuciyar taimakon ne babu. Sai kiga mutum ya je ya tara kuɗi, ya yi waye waye, sai je gina masallaci. Sai kiga ya je ya gina masallaci, ko ana taro ya fito da wata camouflage ya zo ya yi, ko ki zo kiga a wannan wurin kiga yadda ake cire bundle in dollars, pound sterling ana cire, kiga naira ana bankar farare, ana ta harbawa, ana ta harbawa.
Wallahi malama, ana
Ka zauna kana gani abinci ana ƙara mai ƙarfi ƙarfi ne.
ƙarfi.
In dai za a yi biki, a biki ne a nemo 'yan ƙauyen su mana su zo su ci abincin nan.
Sosai kuwa. Eh, su zo su ci na
In aka yi shi da naman da haka za a caccakala, a caccakala, a wulaƙanta shi. Wani kwarinka za a kwashe a bawa, a kwashe a bawa karnuka, a wulaƙanta abincin.
sosai, sosai.
In millions za a zuwa dafa shi, in millions. Abincin ma wani zaki ɗauka za a ɗauko ne daga foreign countries wanda za su zo su yi continental dishes.
Sosai, sosai, sosai.
Continental dishes za su zo su yi. Haka za a yi almabazarancin nan, haka za a yi gida. Ko idan kika je kika gani an je an yi jeran nan kamar na hauka. Wani za a yi jeran idan har suna London, gida na London, za ki zo ki samu gida a Abuja, za ki samu wataƙila gida a Bauchin mu, wata sai ki ga amarya da ango gidansu ya fi dubu.
Mm. Mm. Ya fi.
Taron aljanu a cikin gida duka babu wanda za a kwana kai, ba zama za a yi ba, don kawai a nuna wa duniya wai saboda wauta.
Wallahi tunda ba zama za a yi.
Wannan shine a nuna wa duniya cewa Allah ya maka arziki. Wannan shine ni'ima?
Wallahi.
Wannan shine gode wa ni'iman da Allah subhanahu wataala ya maka? Ai wannan ba gode wa ni'ima ba ne, wannan kafircewa ni'iman ne ma. Wannan kafircewa ni'iman ne. Domin da a ce muna gode wa ni'iman da Allah subhanahu wataala ya yi mana ko, wallahi tallahi balki wani abun ma ba za mu yi ba.
Ba za mu yi shi.
Ba za mu yi ba. So gaskiya kira ne ga iyaye da masu biki, ya kamata mu sani cewa duk abin da muke one after the other ɗin nan, Allah zai tsaye da mu ya tambaye mu.
Mm. Sosai.
Ko ba haka ba ne? Kuma mu sani Allah yana ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah subhanahu wataala ba zai gyara ba sai mun gyara da kanmu, sai mun gyara.
Haka ne.
Kuma abubuwan da nan muke shi yake bin mu one after the other, yake bin mu.
Haka ne.
Wani bikin fa biki balki haba
Kuma da ciwo malaman da za a yi amfani da shi a zagi addinin mu a bisa wannan wallahi, wallahi sosai.
addini, addini fa, addini. Eh, kuma za mu zo mu zo wani a wani bikin ma baki sani ba, a wani bikin har giya ake sha. Wani bikin za a sha wiwi, wani bikin za a sha cocaine, wani bikin za a yi ta abubuwan da za a yi.
Mm.
Wani za a kama hotel ne a yi ta ta'asa, a kwana a hotel a yi iskancin da aka gana ma. Wani yanzu ma kin san abin da ake yi ne in za a yi biki ma, misali za a using hall din hotel, da amaryan da ango da kawaye da abokan, tarewa ke a hotel.
Eh. Eh, waɗansu suke lodging, eh, yanzu ba a, eh, ba a yi.
Tare ba a yi biki a gida ai, tarewa ake a hotel. Masu abincin da komai haka za su ɗauki hotel ɗin na sati ne ko na sati biyu, na sati ko na sati biyu haka za a kawo.
Mm. Eh, haka ne malama.
A je hotel din komi za a yi, in za a yi dinner ne za a yi wa suna nan. Ango da amaryan ma wani lokaci za ki samu sun fita suna ɗaki ɗaya, su je ki gansu a ɗaki ɗaya.
Da ɗaki ɗaya.
Kai baka yi sunna ba, ba a yi sallah raka'a biyu ba, bai kama goshinki yayi addu'a ba, ina armashin auren?
Allahu.
Ina armashin auren? Ya zo ana nan ya je a shirme a gadon hotel, ga gadon ki can na sunna a gida, bai yi mu'amala da ke a gadon sunna, sai a hotel a lalacewa garabiti a hotel, hotel din da jaki, doki, banza, wofi yana hawa, shine zaka je ka sadu da iyalinka.
Kowa ya hau.
Ina kishin take?
Ina ko malama.
Ina kishin take? So kuɗin ya zama shirme. Wannan shine ba ma koya wa yaran mu sanin Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Daukan Yahudu da Nasara da muke koya, muke koyan al'amuran su, shine yake ja mana wa'annan.
Sosai kuwa.
Shi ne yake ja mana waɗannan. Kai kuma idan kika zo dama kina da shi bake, to ai za a ce ba mu da shi ne.
Eh, za a ce ba
Za a ce ba mu da shi ne. Wa za ka nuna wa? Kuɗi na Allah ne ko?
Kuma dole ka yi ya fi na wani.
Dole mana.
Eh, yawancin haka suke yi.
Kin san za a ɗauko ne hoton kamar yanzu misali a biki ba, zan ɗauko biki na, in ke zaki biki zaki ɗauko bikin ki ne, ki zo ki duba ki ce, "Kai, ni I don't like rigan da ta sa, ni na fi son yanzu." Ni da kaina I witness wani aure a Gombe, na je, abin da sai da ya dame ni, kullum ina misali da wannan abun. Riga aka ɗauko a Dubai aka ɗinka ta, da rigan da komai, rigan da aka miliyan 10 ce, 10 miliyan naira, miliyan 10 da kika sani, miliyan rigan da za a sa event guda ɗaya, ba fa event duka ba, a event guda ɗaya 10 miliyan naira aka ɗinko rigan nan. Kuma tana kafafa za ta sa rigan miliyan 10 ta fita da shi? Kuma ba za ba sai ƙara amfani ba, sai ya ajiye shi wata kira haya, hayan ma kuma na who is who.
Ba lallai sake
In na who is who ne, wa za ta ɗauki riga haya?
Ina kuwa.
Ba za ta yadda ba, ita ma baban ta ya ɗinka mata irin wannan.
Zai je saya mata.
Wannan shine. Mu je muna cewa mun san Allah, mun san sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, at the end of the day sai mu zo mu barar mu zubar. Sai an zo kuma an zo an gyara tukunna. In aka zo aka gyara kuma sai ki zo ki ga ana style, ana wani sace. To ya za mu yi? Ya za mu yi? Abin da ya na kwana ɗaya ne, sai an koma kuma ce, "To ya Allah, ga mun gare ka," a ce za a roki Allah.
Ka ba da zaman lafiya a gidajen 'ya'yanmu
Eh, da ruwa zai wasa da ake ma in kana na Allah ya sa gidanki ne, to gidan masu kuɗi kenan. Wacce Allah ya ba da zaman lafiya da waran talaka ne.
Kai al'umma, masha Allah. To Allah ya kawo mana saukin wannan al'amari.
Amin, amin.
Allah ya sa wanda muka yi wannan darasi, ko kuma in ce wannan sharhi a kan abin da ya faru, zai isa ga wanda suke da niyan yin kwatanta haka, su yi haƙuri, domin haƙuri za mu bayar ba, because dole su kare mana darajar addinin mu, kuma su duba irin al'adan da yake cikin Hausa Fulani, ba sai mun kwaikwayo ba.
Hausa Fulani.
So insha Allah mun zo kan iyakan wannan shiri namu na wannan sati. Ku ci gaba da kallon Sunna TV, ku ci gaba da bibiyan mu a YouTube. Insha Allah wani sati da ni da Malama Juwairiya Usman Suleiman za mu dawo da wani darasi na musamman insha Allah. So ma salam.